Kun zata ba za su iya ba ne? Ko kuma kun zata addu'a ku ba ta yi tasiri ba a wajensu? A to lalle in kana kishin baƙar fata ko kuma ƙasarka da kuma garinka, to ya kamata ka tsaya ka ga wannan bidiyon domin zai taimake ka ka san lallai lokaci ya zo da za a samu 'yanci, baƙar fata da za ta samu 'yanci a wannan lokacin. To ba wasu bane ba, wayannan ƙasashen ne guda uku wanda suka haɗa da Mali da Burkina Faso da kuma Nijar, wanda a baya aka yi yunƙurin juyin mulki har aka samu nasara. Tabbas wannan nasara da aka samu ta yi wa wasu dubbannai daɗi, wasu kuma ba ta yi musu daɗi ba, amma fa musamman wanda ba sa kishin baƙar fata da kuma Afirka da kuma son ci gaban ya za a yi mu tsaya da ƙafar mu. Tabbas wannan abin shine kullum ake kuka da shi cewa har yanzu Afirka ta ƙi ci gaba, wai shin menene yake faruwa ne? To mulki ne na baƙin mulki waɗanda ake yi wa 'yan Afirka har yanzu sun tatsa, sun tatsa, sun tatsa, ba su daina tatsa ba kuma ba za su daina tatsa ba har sai mun tashi daga wannan baccin da muke. To ya kamata lokaci ya yi, AES ne ita ce amsar. Wayannan mutane sun zo sun yi juyin mulki kuma yanzu ana ganin alfanu a wannan ƙasashe da suke mulka. Although dai ana kuka, wasu na kuka, to ba mu san meye suke kuka ba akai. A'a, daɗi ne ya yi musu yawa da suke yin wannan kukan ko menene? Ko da yaushe mutanenmu ba abin da suke biɗa illa su ga sun fita Turai. Me yasa ake fita Turai ne? Abu ɗaya ne fa, ci gaba. To mu me yasa ba za mu ci gaba ba? To wa'annan jajirtattun sojoji sun zo ne domin su kawo wa irin wancan ci gaban da aka gani a can, su ma su dawo da shi gida a dinga gani a nan gida. Ya kamata ka sa su a addu'a. Da ni da kai da kai da ku, dukkanmu baƙaƙen fata ne, saboda Hausa muke ji, mu ne kuma majority. A'a, za mu zauna ne har shekaru da dama kowa yana ci gaba, mu ba za mu zo mu ci gaba ba? Wannan wani irin rayuwa ce? Ya kamata mu tsaya mu yi wa kanmu faɗa. Amma fa sai ka soma ta kanka, kai mai karatun nan wanda kake sauraro na, sai ka soma gyarawa a cikin gidanka, a inda kake sana'a, a inda kake shugabanci, a koma ina ne, sai ka soma gyarawa, ka tsarkake zuciyarka ta za ta yi mugun amfani na kawo sauyi. Wannan sauyin da muke so tun shekara aru-aru har yanzu ba a same shi ba. To shin ba za ka tsaya ka yi tunanin menene ya kamata ko kuma me yasa wannan sauyin da ake ta fata kai bai zo ma ba? A'a, to zuciyarka ce wataƙila ba a tsarkake ba. Amma ina buƙatar in ka gama kallon wannan bidiyon ka tsaya ka ƙara tunani don ka sake nazari cewa ba ka da inda za ka sai gida. Akwai azzaluman shugabanninmu da suke sace mana tattalin arzikinmu suke kaiwa Turai domin me? Su ga sun raya can, amma 'yan uwansu da suke nan sun kashe nan. Wa iyazu billah, wannan wace irin rayuwa ce muke ciki? Wannan wace irin rayuwa ce muke ciki? Idan ka yi ata ta yanzu, shekarun da ake yi ba wasu shekaru ba ne, au sittuna au saba'una, shi kenan daɗin duniyar fa ya tafi. Me kake nema ko kuma me kike nema a rayuwa? To ya kamata mu yi karatun ta nutsu a duk inda muke, mu san cewa yanzu lokaci ne da ya kamata mu gyara kanmu mu kuma gyara al'ummarmu. To kar ku ce na cika ku da surutu, bari in dawo kan gwarazanmu da suke yin yunƙurin kawo sauyi a Afirka ɓangaren Sahel. To ba wasu bane ba, Ibrahim Traore na Burkina Faso da kuma wa Abdulrahman Tchiani na Nijar, sai kuma Assimi Goita na Mali. Waɗannan su ne sojoji da suka Yunƙurin juyin mulki Allah ya ba su sa'a a wannan lokacin, kuma ana ganin irin abin da suke yi. To tambaya a nan shine, shin wannan haɗewar da suka yi, suka ba da wannan sunan AES, shin a ganinka za su kai gaci ko kuma ba za su kai gaci ba? Rubuta min a comment section yanzu yanzu. Wannan abubuwan da suka soma, saboda sun yi wani summit wanda aka yi shi a Bamako, inda na ga an yi gagarumin abubuwa saboda sun zo da wasu ci gaban da Turawan yamman nan ba sa so. Lallai na hango abin da waɗannan shugabannin suka yi domin su toshe duk wata ɓaraka da wayannan Turawan yamma suke shigo da ita. Kaga na farko, na ga sun yi banki nasu na kansu na AES kawai. Sun ƙirƙiri banki wannan nasu na kansa. Sannan kuma na biyu, sun kuma ƙirƙiri mai gidan talabijin. Kaga wannan ba ƙaramin ci gaba ba ne ba wa'annan abubuwa. An yi signing abubuwa da yawa a ƙarƙashin wannan zama da suka yi. Amma fa har yanzu ba wai suna yin abin da suke so ba ne, a'a, suna samun cikas. A ina suke samun cikas? Ba fa daga waje ba ne ba, daga Turawan yamma. A cikin gida ana samun cikas. Saboda akwai munafukai a cikin gida, kuma da su aka rufe ƙofa. So mu ba wani abu muke buƙata ba. Muna cikin Afirka shekara da shekaru babu ci gaba. Ya Allah, duk wanda zai kawo mana matsala saboda kar mu samu ci gaba, ya Allah, kai ka san yadda za ka yi da shi. So mu tashi mu yi addu'a. Addu'ar mu ita ce za ta cece mu, sannan kuma mu yi aiki. Mu kuma mu tsarkake zukatanmu. Mu tsaya kuma mu nemi ilimi, saboda mu ne matasan goben da ake ta cewa ina matasan gobe, su ne za su zo za su gyara al'amura. To ba wasu ba ne ba matasan, mu ne matasan. So mu yi shiri. Ba zanga-zanga za mu yi ba, ba faɗa za mu yi ba, mu fara gyara zukatanmu don Allah. Dan muka fara daga kanmu, to abin zai zo ya zama jini. Ko wa'annan shugabannin da kuka ga sun yi yunƙurin juyin mulki, me suka yi? Sai da suka soma tsarkake kansu. Suka ga irin abubuwan da ake musu yayi yawa, suka yi sacrifice saboda sun san idan suka yi coup ɗin nan, wannan coup ɗin bai yi ba, to attempt ɗin na yin wannan coup ɗin ba wani laifi ba ne ba, laifin kisa ne. So sai da suka sadaukar da rayuwarsu suka yi wannan abu. So mu tsaya mu san me muke yi. Yauwa, Afirka ya kamata ta motsa. Wa'annan shugabannin kullum so suke yi su mai da mu shara, su mai da mu bola. Yau kullum fa kaya ne ake shigowa da shi daga waje, wai a shigo da shi nan, wai a sa masa suna wai Tokunbo. Su fa can fa a wajensa fa shara ne. To don Allah, haka za mu zauna? Mu ba ma son ku. To yanzu zan sauka, amma kafin in sauka, rubuta mana menene ra'ayinka. Me kake kuma ganin ya kamata a yi, kai ma ka ba da shawara. Me kake ganin mutane ya kamata su yi? Duk rubuta mana a comment section. Bisalam.